بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس. كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر. فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا. لا يقدرون على شيء مما كسبوا. والله لا يهدي القوم الكافرين. Kal'ada ko kuma kama marra. Wannan dai za a ja daga ya ayyuhal ladhina amanu ja'izul munfasil aw munfasil, tunda ya a kalma ɗaya yake. Idan ka zo irin wannan ka tsallake shi ƙit, to yara za su share shi ne gaba ɗaya dama, musamman ga mai koyarwa. Amma wanda yake karantawa da kansa, wanda yake abun nan zai iya taƙaice shi, ya bar shi harka biyu. Amma in dai koyarwa ne labudda kila in ka ja shi harka huɗu dan za su mai da shi harka biyu. To wasu yaran in suna karatu ganin ban sha'awa, amma kana jin karatun wasu abin da Allah ya sauƙaƙe. Shi kenan abun da zai iya zama wani abu a ƙalƙala a tubuɗilu. Almanni wannan gunna ne. Wal adha kallazi yunfiqu iqfa'i. Ri'a annasi kaga wannan ainihin muttasila. Ri'a annasi muttasila ce ja'izul muttasil. Zuwa dai ƙarshe babu wani abu mai yawa. Illa dai ƙarshen kalma da dama jan ƙarshen kalma yana ba da wahala matuƙa. La yahdil qawmal kafirin. Kafiriyan da dama aka masa wasali haka. Kafiri ɗin dole ya ɗin asiranta ta don a samu ta iya shigar da wannan yaɗin. Rin. Allahu alam. Maganar mu karanta a karanta dama mun ce to ran Laraba za mu daina shi. Saboda kasancewar idan aka ɗauka wani na da dogon numfashi, wani na da gajeren numfashi, to mai gajeren numfashi zai dinga ɓatawa. Muka ɗiba muka tafi shi in yi biyo biyo yakan huta ya gudu itar da mutane. To kuma wannan zai janyo zunubai kuma kun yi yawan da zan ce wani karanta, karanta, karanta ko da jifa jifa yi. Wanda kuma son karantawa ya karanta, ƙarshen ta sai ka samu masu son karantawa da yawa har za ta kai lokacin ma ya ƙare. Karatun Ƙur'ani dai dole ne mutum ya je ya ci gaba da samun malamin tajawidi tare da shi yana yi a ji, saboda ko gwani ne ya zama karatunsa wani bai ji masa, to zai yi ta tafka ɓanna bai san yana yi ba. Sai an ji maka, ka biya a ji maka, ka biya a ji maka, in ba haka ba ka samu wata kwana ka haddace ta tun kana ɗan ƙarami kuma har gobe haka ke karanta ta. To Allah ya taimake mu. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ma'abuta imani, ko ban yi isti'aza ba ko? A'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 7 ga watan 8, watan Sha'ban, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin tafsiru suratul Baqara, aya ta 264. Kafin ta na ji akwai kaman tambaya, me yake gudanawa? Na'am. 163 ko ta ƙarshe, faɗo ta. Eh, na gama an al'ayati. Me ya ce farkon nake son ji kawai. Wa magfiratun na gan shi. Eh, da aka ce can dai wa yazallu fa yash'iru bi mararatil faqri akthar. Kai daidai nake tafiya akthar. Wa alamul hajati ashaddu. Wa magfiratun, shi wancan kenan, wa magfiratun wa sitrun lihalihi wa adami fadihatihi aw afwin an su'i khuluqihi ka ilhahihi fil mas'alati khairun aidan min sadaqatin yufdihu biha. Wa magfira, wato yafewa, wa sataru, da rufa asiri. Tunda dai ana samun matsaloli tsakanin mai bara da wanda ake barata. To yasa aka ce qaulun ma'ruf yafi daga ainihin sadakar da gori zai biyo bayanta. To don haka dan yi masa afuwa, gafara, a gani shi ne me ma ya fassara gafara, ya fassara rufa asiri dai ne gafara dama. Wa satarun lihajatihi, da rufe bukatansa. Shi wanda aka roƙa kada ya yaɗa. Eh, lihajati na ce ko satarun lihalatihi. Ya zo ya faɗi gani bani da kaza, bani da kaza, bani da kaza, rufa masa asiri. Wa adamu fadihatihi, da rashin kunyata shi. Ko da ya roƙa, ya sake roƙa, ya sake menene, kada a ci mutuncinsa. Aw afwin, ko a ce yi masa afuwa an su'i khuluqihi, daga munanan halayensa. Shine ai kaga tun a farko masu tarin ice al magfiratu ɗin can satarun alal faqiri bi adami izhari faqrihi. To kaga nan da aka zo ma'anan sai aka ce magfiratu wa satarun lihalihi, lihalatihi. A halan ta koma kan halan, ba halin shi ba abun nan. Wa adamu fadihatihi aw afu an su'i khuluqi, yi masa afuwa. Kaga misali a ce maka irin masu an ce makafi suka fi yin haka. In an zo suna a ba mu kaza, a ba mu kaza, menene menene, a taimaka, in aka yi musu haka sai ɗan jagoran ya ce maciji ya fasa kai. Ce to mu je mu haƙura mu je. Wasu su danƙara baƙaƙen magana, kakka da ka taso karama. Ka ƙyale su, ka ce musu matsiyata, kagan su na jarababbu, kagan su na me da haka, ka ƙyale shi. Halin da Allah jefa shi ba kaɗai ya shi. So e khuluqihi ka ilhahihi, inda ya nace. Ko yi haƙuri bayan Allah ce to in ba za ka ba mu ba Allah zai ba mu. In ba za ka ba mu ba Allah zai ba mu. Kila wani dan ƙara ɗan zagi zagi ma. Ka ilhahi, ka san ina cin rai fil mas'ala, duk da haka ka bashi da halin da Allah jefa shi.
Khairun aidan, wannan yafi min sadaqatin da ka bashi sadaka ma yufdahu biha. Ana ga shikenan, in ma ba shikenan ba ga ɗigo nan, wa yu'atabu wa yusna'u alaihi biha. Shikenan. Bai gama ba, shikenan ku? Na'am. To waye ne yake? Igala ne ko kai? To ina jin naka. Ƙasan baiti, a ina baiti ake can cikin naharu kenan. Menene? Eh, buzurul buquli, irin kayan marmari. Ana ce masa hibba. Kamar misalin irin alayyahu, irin kalkashi, irin abun da ake yafa shi. To irin kankana ma dai a ce masa buƙulu ne, kayan marmari, ana ce masa hibba. Shikenan, mimma laysa biqutin, wanda bai zama abinci. Kaga yanzu aka ce baka kankana, ai ba za a ci abincin isha da kankana. In yunwa ta yunwa nadir ne, kana iya shan kankana ka kai wani lokaci. Amma dai ka je baƙunci a garinmu irin na arewa, a yanko kankana a ci ko kwano a kawo ma, sai ka ci abincin na zuwa. Sai ka bari sai an ci abinci tukuna, don kada ka shanye kankanan kai ƙauyenci, a kawo abincin daga baya. To amma shiru shiru kaga 12 ta yi, ba wani abu sai kankanan, sai ka sha abincin su kenan. To abin da ya saba wa al'ada ba a yaɗa shi, sai ka ƙyale ka ce ɗabi'ansu ne haka, Allah kankana suke ce suke sha, amma dai bai zama abincin da zai riƙe gari. Idan har dankali akan ce masa kayan dankali, yanzu abinci ne wanda gari zai iya zaunuwa da shi. Mota mota ake wucewa da shi yanzu, an yanka shi ya bushe, sarrafa shi ake, yana yin abun da dawa ke yi, yana abun da wake ke yi. Illa iyakaci masu ƙirƙire-ƙirƙire ne za su iya bambance, dankali zai baka kaza, doya za ta baka kaza, rogo zai baka kaza, dawa, gero, wane ne, wake zai baka kaza. Wannan wani abu ne daban. Amma yanzu ake shi ake buhu buhu ake sa ya bushe. Shi kenan. Sai Ibrahim. A to kai karatu za a yi maka sabo ka tafi yawonka. Me ice? Oh, aure ɗaya ne kenan. Ko? Wayun bituna nan dai inda ake magana hibban. Kaga hibban ne aka ce a bi buzurul baqali mimma laysa bi qutin. Wa fil hadisi shafa'a, idan aka kai yan wuta aljanna wanda sun samu lokaci inda aka kwarara masa ruwan rayuwa suka shiga ciki, can sai su dinga tsira. Kama tambatul hibba, kaman yadda wannan kaya iri babun nan ɗin nan wanda ruwa ya kwaso ɗin nan yake tsira fi hamilis saili, a cikin makwarari ko makwarara, kwararowa dai. Kasan in ruwa ita yayi ruwa ga inda aka yi shuka da in ya zo zai kwaso iri, in ya kwararo sai ya kwaso irin, kaga ya kai shi wani wuri, sai kaga ya ɗan tsira tunda ba taki aure, yayi ɗan jaja jaja, yayi wane ne haka dai tsira yana cikin da wata nau'in wahala don babu cikakken abinci a wurin. Wal habba kuma alqalbu nam.
262 cikin shirin.
Ayan 200
62.
Dogon tafiya da 62 inda ma nake kallo ne shi. 62 ko a cikin mai baɗo.
Cikin shirin ya ce wal adha Wa kalma tatawwar ala
Eh, wal adha. Alwaza ba almannu ba.
Ba shi ba shi layi na biyu ce.
Alto wal adha ya ce at-tatawulu ala, ko da ke ban san me kake tambaya wurin ba.
Da ya fito daga kan wajen gaba ɗaya ne.
Subhana. Shine ya ce wal adha, ina fassara ma aka ce kada ayi adha. Ko? To adha shine at-tatawulu, haiƙewa alal mutasaddiqi alaihi. Ko a ce tasowa, at-tatawulu ka gwada fin ƙarfi ka nuna isa akan mutum.
At-tatawulu alal mutasaddaqi alaihi, a taso a haike wa wanda aka yi wa sadaka, a gaggaya masa maganganu. Wa izlalahu, da wulaƙanta shi bil kalimatin nabiya, da kalma wanda ba ta iya shiga cikin kunne. Tana shiga ficewa za ta yi. Tana shiga ficewa za ta yi. Ba ta zama a cikin kunne saboda ba ta da daɗi. Idan aka caɓa maka magana ba ta shiga ta ratsa ka, illa ta tunzura ta ka dinga bibiyan sai ka rama ta. Don haka nan shi sai na ba abu ya ƙi shiga, a zo a faɗe ta za ka je ta ba ta shiga, sai dai ta yi shigan adawa, shigan fushi, shigan wane ne. A wulati tamassu karamatahu, ko kuma in an ga dama maimakon a ce nabiya sai a ce bata kalmar da take taɓa darajarsa. Wato hattu min sharafihi, ta zabge masa girmansa, darajar shi. To,
معنى الآيات
ma'anar shi kuma fa sai abu yake ce faɗo.
يخبر تعالى مراغبا في الجهاد.
Eh, muraggiban fil jihadi. To me matsalan?
لأن عزة أولا.
Don ya kamata ka faɗi to li annaku ka tsallake shi ne matsalan a can haka. To don haka nan an ce fil jihadi bil mali li taqaddumihi ala al jihadi nafsi. Kafin ba da rai ya kamata dukiya ta wuce. Rai shi kaɗai ba zai aiki ba. Jefe-jefe za a yi sai da kayan jifa. Yanzu misali idan kuka ce kafin ku haɗa manoma, ku haɗo iri da feshi da gona. Kila a ce ba dole sai a jere ba, ya zama kun samu gona. Ko babu iri ba feshi za ku iya shuka, za ku samu abin da za ku samu. Za ka ce ta yan yaran yan gari nan ku yi sare. In an yi sa'a sabon wuri da kuka gyara za ku samu abin amfani da yawa. To daga nan kaga ana buƙatar iri mai kyau. Sannan taki kafin sa feshi, hudun nan da ya kamata a tara su. Iri, taki, feshi, sai wurin da za a yi noman. To daga nan za a fara ana neman mazaje. Ina gwanayen garma, ina ƴan magirbi, ina ƴan fatanya, duk a ce suna da irin wannan. Ina ƴan gatari, ba za mu rasa iyaka da za mu yi shinge ba maganin dabbobi. To ana buƙatar lokacin ake neman dakaru. Amma kafin gona in kace sai su zo su taru, irin taruwar mu. Mun taru babu gona sosai, duk da mu aiki mu yana da na ƙasa. Me na ƙasarsa ba fa aiki muke ba, ɗalibai ne mu. Duk abin da ya wuce Alhamis ba za mu yi shi ba. Duk abin da ya kama ran Juma'a mun haƙura, ba noma kawo mu ba. Yau aka ce Asabar ba gona. Kowa ɗan makaranta wuce makarantar ga, mai koyarwa wuce koyarwar ka, mai menene abin da muke da shi Alhamis. To kaga ba mu kiran kanmu manoma. Noma ba zai yiwu ba a sati da rana ɗaya, kai dai a iya buga-buga a samu na abinci. Insha Allah kam in wannan ranar guda ɗaya ka riƙe ta tsakaninka da Allah, to za ka ga Allah ya mata albarka. Za ka samu abin da za ka ci. To amma ka noma yadda za ka sayar, ka yi wani abu haka da sauransa, ka yi noman ya wuce rana ɗaya. Sai dai in wancan kwana 5 ɗin za ka ba noma. Mu kuwa masu koyarwa yaushe zan ba da kwana 5? Ɗalibai wanda muka zo karatu yaushe zan ba da kwana 5? Ga dai ranar Alhamis nan. Da duk abin da aka shirya za a yi wa Allah ranar Alhamis, a neme mu ran Alhamis. Insha Allahu za mu ba ku zan ce mu ƙoƙarta ba, an ce mu daina ganin aikin mu. Go, za mu dai mu je mu ɗan puncina Alhamis ɗin. In za a zauna tun ƙarfe 6 na safe zuwa 6 mun shirya. In dai an samu mai zama to ni na ciki. Na ba da kai na zan je ranar Alhamis ɗin. To amma wanda ya wuce wannan a ba zai yi baran Asabar in gangara in tafi gona. Sai dai in ɗan lokaci ne masara za ta lalace, to muna iya ba da wata mu kwaso ta. Wake zai lalace ce to In ma ku ba za ku je ba, to mu dai mun tafi, Allah bashi sai ku jira mu rana in ta zo muka gama za ku ji labari mun gama sai ku dawo. Ya gani? To don haka nan kaga abin da ake fana tanadawa, in ma baka yi tambayan don wannan ba, wannan ya fi zama muhimmanci. Tunda kullum mukan ce za mu yi aiki, za mu yi aiki, to in za a yi aiki da mai ake farawa? Kayan aiki. Dole a samu kayan aiki. To in ko noma za mu yi yanzu, dukkan kayaniyar mu ba ta wuce noma ba. Muna nan za mu haura sama, amma aka ce noma dole muna neman gona, muna neman iri, muna neman taki, muna neman feshi, saboda daga nan muna neman mazaje. Bin nafsi li'anna al'uddata, shi tanadin wannan kasaba da awwalan shine farko. Tanadan wa'annan su ne farko. War rijala thaniyan. Don aka je babban abu ma haka ne. Kullum kuɗin nan suna da wani abu irin inda ake tanadar su. Zai iya yawa ba ku kai lokacin neman kuɗin ba, to ko kuɗin sun zo ba su da amfani sosai. Za a yi su ba ku da masu ajiye muku, ba ku da masu riƙon musu kuɗin ɗin. To maimakon a ce ga kuɗi, kar ka ɗauka ce kai malam akwai kuɗi muna da ajiya za mu aje, za dai ka kashe. Ku ja mana abin kunya. Me abin kunya? Idan zuciyarka ta ɓaci, idan aka ɓata ma mutunci har abada ba zai kwaso ba. An ɗebo miliyan 100 an ce gashi nan ku kama mu gani. Ba shekara 2 wata ƙare. Ina abin da muka yi babu. To fa mutuncinmu ya gama yawo. Kakkoi bayan ma murna da ni wani lokaci kyautar da aka bana murna da ita. Wallahi mala ina murna ya za mu yi, ina baƙin cikin tunanin ya za a yi mu fita. Kuma kana da hankali kai ma ka fara tunanin haka, ba a ba ku kuɗi ba, kada ku sarrafa kuɗin ba ku ci nasara ba. Duk inda fa aka ce an buɗe ma shago, shagon ya rushe, ka tabbata mutumin banza. Sa kare kake. Ba mai sake ɗaukan kuɗi ba ka abokin ka ma ba a bashi kuɗin. Ku daina murna ku ga kuɗi sun shigo. Bala'i ne. Sai an musu kaffa kaffa ta inda a tabbatar da ga abin da aka je, kuɗin da suka shigo, kwanda ce an ba da kuɗi kaza, aikin da aka yafi na kuɗin. Amma kowa ya daina kallon a raba wa jama'a. A ba mu a nan kama na kuɗi mu yi aiki mu ma abin nan. Akwai duniyanci tare da kai. Dole ne komai kai masa tattali, ka sa yi amfani ballanta ne dukiyar Allah. Duk inda aka damƙa kuɗi aka tabbatar da kai aka damƙawa suka watse. To ba kai dai sai dai an je lahira. In ba ka da wasa ka fita a gaban Allah, amma a duniya dai ba wanda zai sake hulɗa da kai. In ana neman mutane kana ɗaya daga cikin mutanen banza marasa hankali. Ba yadda za ka sai dai ka ɗauke ka. In an je can lahira Allah ya ma shaida kai ba mutumin banza ne ba ka fita. Amma a duniya dai kai mutumin banza ne. A buɗe ma shago ko ka ce a buɗe kaza ni zan riƙe. Kai kana ga jari ne kawai ya shigo. Za ka shiga kai wa da kanka yadda kake so, ba inda za a bi a kama ka. An baka kuɗi sun watse, haka Allah ya kaddaro. An baka kuɗi an sace. Da a baka kuɗi da a sace, Allah ka tsare mu, Allah kakka jarabce mu. A baka kuɗi a zo a ƙwace. Ka fa zama mutumin banza. Ko an ji ma ciwo. Ga ciwo ko ya kalle ka ce ikon Allah za su bata. Ya za ka ji? To in ma misalin ga kaddarawa su sun yadda wanda ya ba da kuɗin ya yadda rungumar kaddara, mutane ba mai yadda da kai. Dan an baka suka watsa fa. Ku yi hattara akan kuɗi, ba ba da taimako ba, abin da za ku fitar taimakon da aka kawo. A buɗe ma wuri shekara shekara 2 ba abin da ka haifar a wurin. Dole ka samu na ƙasa. Iyakan na ƙasa. Mamu da Kabir ko na yan kasuwa ko ba shi baya nan ne. Eh? A ɗebi kuɗi a baka, ko wanka ya ɗebi kuɗi ya baka, ko baban ku ya ɗebi kuɗi ya baka, shekara 5 ba abin da kai, to ya cire ka ‘ya'yansa cikin mutanen kirki. Kana cikin shashashu. Ba yadda zai ɗebi dukiyarsa idan ka maka. Je ka da wannan da ka rusa. Baka mutu ba, baka yi rai ba. Wanda ko ya zage shi a kanka ya cuce ka. Allah sai ya saka ma.
Saboda kana in kana gina wani abu kamar murnan wannan ya kawo dubu kaza, wannan ya kawo dubu kaza, wannan dubu kaza, ka ta alhamdulillah, gaskiya ta yi aikinsa, kaka ta zo. Halaka dai ta zo. Rushewa ta zo dab da kai. Kwanan nan za a fara buga misali da kai. To haka ta yi fa'ida tambayi shi ne, kila mu kai ma'anan kalmomi ne ba, amma dai wannan ka ɗauki wannan shi ne ma'anan. Ya ishe ka haka. Wannan abu yana da girman gaske. Kada ku ji shi haka tambaya ne, ba tambaya ba ne ba, karatu ne. Idan kana cikin waɗannan 'yan jarrabawa, to ka shiga uku. Dole ka kwana baƙin ciki. Ya ce to yanzu ba baƙin cikin don me Allah zai kawo ba, a'a, yanzu dai ka shiga matsala, ka shiga la'ila, ka shiga jarrabawa. Ya fi ɗakin jarrabawa haɗari, ba ka san inda za ka kula ba, sai ran da ka ga kuɗin nan sun narke, abin da aka sa ɗin nan gashi ya fito waje. To nan ka fi kowa murna, ka fi mai kuɗin murna. Tunda mai kuɗi yana kallo, kila dai wani wurin aka yi da kuɗin. Tunda dai za a kalli abun a kintata, a wannan kuɗi ko za a yi yin hidima, a wannan ko yaya aka yi kaza, a wannan ko yaya aka yi kaza. Mutane na kallo. Ya ayyuhal ladina amanu.
Ce idan kuma kuɗin bai zo ba, aikin zai yi?
Eh, ka bari Allah ya kawo su, Allah bai kawo su ba, an ka je lahira kuɗin ba su zo ba, kana ganin za a kama ka da abin da babu. Eh ko a to ai yafi ba sauƙi da dai kuɗi su narke a hannunka kwanda ba su zo ba. Kai ta har ka cikin talaucinka. Ko a galiban ana kallon yadda abin da ke tafiya. Muskilar ba haka ne ba. Idan mutuncinka ya zube a duniya, ba ka jin inda ake ba su taimako, ka ji an kira malam wanda ya cika talaka ci wannan mutum ne. Ba ka taɓa ji ba. Ni ma ba zan iya gaya maka ba. Sai dai hankalinka in ya baka. Duk wanda ka zauna da shi ka dinga karatu tare da shi. Duk wanda kake tare da shi ka dinga karatu da shi. Dattijo akwai abin da zaka karanta zaka ilimi tare da shi. Yaro da abin da zaka yi ilimi tare da shi. Dan auren babansa da abin da zaka yi ilimi tare da shi. Saboda haka nan idan kuɗi suka zo to tashi hankali ya zo. Idan ba su zo ba kana da uzuri gaban Allah. Ga ku a zube ba ku samu gona ba. Ai kaka kuna da uzuri a wurin Allah. Ga ku duk inda ake shiga kun shiga. Babu. An wata ƴan fulotai da ake ba ku ƙaƙƙaƙula ku ƙaƙƙaƙula ku haɗa. Ku ce Allah ga abin da muka yi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To.
Idan kuɗi suka zo, mutum ya gina ko ya samu kyauta, shi ma ya
Eh. Eh, a wannan kaga ba abin nan ba galiba ne yanzu ina cewa ne idan ga kuɗi sun zo, ka riga ka shirya ka yi komai, kowa sai ya ɗauke kai da gare kowa in ka taɓa shi ce ba mu kuɗi, ko kuɗin da suke nema ba kaɗan ba. Saboda haka nan ma ka shiga zai ce to kuɗin da aka kawo na gida su duka ga su nan a gida. Yanzu a zo a kama a ci gaba da abun nan, kuma sannan abun da ake samu sai an auna shi, ya kamata a ce abun nan na yin gaba. Amma abu na nan zaune sai dai fenti. Na nan zaune sai dai fenti. Kowa ya kalli ƴaƴanku ma sai sun tsine muku. Ba wai masu kallo ba, ƴaƴanku. Sai sun zage ku. Da ran da Allah sa suka shirya sama da yadda kuka shirya. Nan kuma Allah na kallo. Sai ka ci gaba da fafutuka, ka kamo wannan ya sutale, ka kamo wancan ya sutale, in gaba ɗaya suka ƙi, ka fita ga Allah. Kuma ka fita ya harin mutane. Kuɗi suka baka kai gini, ga gini nan ka yi. To amma mutane addini bai shige su ba, suka ba za su yi ba, kana da uzuri a wurin Allah.
In kuɗi zai iya siyan su, ana iya amfani da
Ai mala akwai wanda suke zuwa kusan kada ya zama muna faɗi ne, inda ya bawo shi da ya baka sayan sa da kuɗi. Dama kabilan mu tukuna don kada mu wahala dinga dukan taiki ga jakin na kallo. In dai bahaushe ne baka sayan sa da kuɗi. Ka manta ba bahaushe ne ba, misalin ka duba halin da ake ciki, in za a ƙara mana kuɗi a ƙara mana kuɗi, me na dubu ɗai ɗai? Dubu ɗai ɗai kuɗi ne? Auto sai bandar bandar ko? To shi kenan 1,000 ɗin ma ba za tsaya da shi. Ka manta?
Inda za ka ba su bandir bandir 100,000 kenan ko? Bandir bandir kana ba su bandir bandir, in suka tafi ka ce kuɗin banza ake samu, wallahi yayi kaɗan wannan bandir bandir ɗin. Kuɗin nan da ake samu bandir bandir ɗin, ƙarshen ta an bashi bandir ɗin biliyan biliyan ake bashi. Daga gata ba ka iya da Bahaushe sai gaskiya. In kana iya ka zo mu yi, kuma dole ka cire duniya ciki. Eh?
Amma da ban gane ba. A saye su su yi addini ko?
A sai ko sai ma aiki. In kuma sayan aiki za ka yi, to zai an samu wata mushkila don sai ka sai har da Allah. Tunda an ne zai man abin da shi wannan ɗan uwanka ba zai ba ba. An ne zai ma yana ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe. Shi ko wannan ina ma yana matsiyaci. Azzalumi. Ka gane Malam Bello? Eh? Kai ka san irin wannan mu'amalar. Akwai wanda za ka saya da kuɗi. Ce ga kuɗin kaza, in an huta ga kuɗin kaza, in an je kaza shekara ta cika ga kaza, in mene ta ga kaza, in mene ta kaza. Za ka ga ba sa aiki komai, kwalliya ba ta biyan kuɗin sabulu. Komai ba zai tafi ba. Wanda shi kuma wancan baturen da ake hange, idan kai fenti a wannan aikin kusa an cire fenti. Idan aka sa tile a wannan abun da ke nan sai an cire kuɗin tile ɗin, sai ma an ci riba. Idan aka kewaye ku da fulawa sai an sa ta a cikin wannan abun sai kun fidda kuɗin fulawa. In aka canza kujeru kafin su lalace sai an mayar da su a cikin kasuwancin da ake. Ba haka ake ba, kwas ɗin wasu. Nahnu nutlifu wala najma'ul mala. Mu aikin mu kashe mustahlikun yana akwai tsarin shi ake bawa ƙasashe masu tasowa. Istihlaki. Ku kashe ba lissafi. Iyakace in shekara ta ƙare kamar yadda gwamnati ke budget sai a rubuta ana buƙatan kaza, ana buƙatan kaza, kaza guda 10, kaza guda 5, kaza guda kaza, kaza guda kaza. Ba a komai da su, wani abun har shekara ta ƙare ba a taɓa kwada sai a zubar da su. Yana da yaƙi bai kai gidansa. Ka gane haka halin mu yake. Su kuwa in suka ebo duk inda kaga an baka kuɗi, to malam kana da amfani a wurin. Idan aka baka kai bijintan da an ci riba da kai, sai a kira ka zauna da kai, wani kana da ƙoƙari, saboda ƙoƙarinka da himmanka zo ka tafi ƙasar Amerika ka ɗan huta kwana 3. Ko ya kamata ka je gidan iyayenka ka gansu ga kyautar kaza, ka je ka gansu ka huta, ka huta, kai wane ne ka ga ran da ka dawo? To sai ka ninka ƙwaƙwalwanka abin da kake musu. Ba haka kawai suke yanka ga kuɗin hutu, ga kuɗin albashi, ga kuɗin gida, ga kuɗin ruwa, kai ga leburori guda biyu su dinga man gyara maka fulawan gidanka ta kyau. In dai kamfani suka yi maka to ka suna ribata da kai nunki. Amma dai ga 'yan kasuwa nan, wannan harkar ba na ma'aikatan gwamnati ba ne ba. Ngo, su Malam Bello rubuta kawai suke ajiya tura wasu da kuɗi kaza. Shekara an suka gama su kwashe na kwashewa su yi gwanjon na gwanjo su koma su sake rubuta ce a kawo mana kaza. Ko? Amma kamfani ba haka ne ba, sai sun bi ƙididdiga an sa miliyan 100 a nan wurin. To dole ƙarshen ta sai an samu miliyan 150 a nan wurin. To kaga a lokacin na za a muku kyautuka, za a yi muku menene, amma a je a tadda abu ƙasa da abun da aka ajiye. To su da yake sa ido suke ba ma za su bari ya kai ga haka ba, tunda ana tafiya za a cire wannan, ko ɗan shi ne zai cire shi, in babbansa ne zai cire shi, ana tafiya a cire wannan, ana tafiya a cire wannan, kullum sai an yi lissafi da yamma. Kullum kwanan duniya sai an yi lissafi da yamma, me aka aje, me aka samo, ya aka yi. In aka baka lissafin to kai za a yi maka na shekara. To yasa in ka duba ka ce kai wurin nan sai ta baki Muhammadu Kabir ne mai tambayin in ka tara kayan ba aiki ba. Akwai lissafin da zai fi ƙarfin ka, ga wannan, ga wannan, ga wannan, mala sai dai ka koma kai ka zauna tun da ba mai ma. In ku kana neman mai ma da gaske to gaskiya sai ka ɗauko wani mutum daga waje. Dole sai ka haɗa dubarar da za a samu competition. Wannan yayi ka ga da yaninka. Wannan in ya shiga abin da ake yansa a 100,000 shi yi shi a 50,000 ko mai kyau. A kasan dole yake dawa nan shi. Dole ba shi shugabancin duka. To haka ba wai kuɗi ne ba, akwai inda za ka saya Haruna, ka sai banza. Za ka sai banza ka kashe kuɗin auren ɗin a dawo a waye gari in kai wani magana ya kilkile da dariya ya ma aka kai kan ba da shi hankali. Za ka yi musu fenti iri kaza, za ka sai musu kujeru iri kaza, za ka yi musu kaza iri kaza, kuma da ka sai musu ina kaza zama kai ko tafiya kai. Kowa yana Alhaji yayi, wallahi wannan yayi, ofis yayi, komai yayi, to yanzu sai me? Ai kai tsaye ina kuɗi na za su dawo. Ina kuɗin kamfani za su je su dawo. To daga nan za a fara walle walle. Ana ganin mai gaƙi da za ce wannan ya fita kawai. Ba a bari a sha wahala wai sai ya gama ɓarna. Oh, oh, oh. Yana zuwa aka je aka kwasa aka gana shi ba riba. Aka masa faɗa, aka sake kwasawa aka gana shi ba riba, na uku kora ne. Ko da yake nema, kuma kai ba ka wasu. Baka shirya abin da aka ɗora ma baka yi shi ba da kyau. In auren mutane aka yi ana ƙirga mutum nawa ka kawo. Mutum wanne iri, kuma wanda ka kawo mai amfani ne ko mara amfani. Shi ma dole za a duba, ba ka kawo jama'a ba, mai amfani ne wanda ka kawo mara amfani. Komai ana bin sa dikin dikin. Allahu yuwaffiquna. Ba ka ganin duk abin da muka taɓa yana rushewa, mu ba mu ɗauko hanya ba. Duk alfarma ne muka aji. Komai alfarma, komai alfarma. Sannan kuma ana farawa dinga cewa to ai ga kuɗi nan tuli me ake da su, ga kuɗi nan tuli me ake da su. A me kallon ka da wannan ba abokin tafiya ba ne ba. Alƙawarin da neman na baka, eh shikenan ba ruwanka da abin da shigo hannuna.
Kamar wanda aka ba shi aka ƙwace.
Eh.
Ya shi ɗan uwa ko wani ya sai ma abin hawa sai aka ƙwace shi.
Aka yi mai?
Kamar abin hawa wanda ake ƙwacewa sai ɗan uwa sai ma ko wani.
Eh, in ya ga ba riba ga abun hawan ya kusa ƙarewa ba kuɗin.
A'a, an ƙi a siya sai su ma su ƙwace a hannun mutum.
Eh, suka ƙwace hannun ka, to daga nan shikenan aka ƙwace maka, ka zama mai sakaci. Dole za a kalle ka da sakaci ko sai da suka ji ma ciwo suka karɓe. Eh, tunda yadda aka baka din baka gani dabban daji ma yanzu yayi wayo. Dabban daji za ka ita in yanzu kai ɗin nan na son ka iya shiga daji, amma yanzu kafin ka ga barewa da idonka shekara nawa? Duk da dai yaro ne kai. Yanzu kafin ka ga barewa a idonka a daji, in ka ganta da ido ka ga yaro. Kana tafiya ita ma tana nan kake ɗaya kunnen a baya ɗaya gaba. Sai dai ka ga gudunta. In kana tafiya da maharbi ya ce ka gani, ka gani, ka gani, ka ji wani abu fafa kai ƙarshen ta hatta fafa ɗin baka gani ba. Ina nuna ma duba can ga barewa, duba can ga barewa, ina ba za ka ganta wata bata. Wayan ya ninku, to kai kuma sai ka ce ka dogara da Allah kila. Ko ka shiga wuri da gangance ka kasan nan wuri ba, ka tafi ka bar a da in ba kaza. Akwai nau'in sakatoti da yawa. Dabba ma ta canza wayo yanzu, ta sake ta yi irin wani mummunan ci gaba. Don dai yanzu a fita da kai daji sai dai maharbi dinga ce maka gabarewa can. Amma kai ba za ka iya ganin ta ba, kafin ka ganta ta ganka. Ballantana har a yau tunanin kana koyo har kai wani kwanto tana kiyo ba ta ganka ba, ka ɗauke ta da kibiyarka. Ko ka ɗauke ta da bindigar tokanka. A yanzu ba ya je dajin sai wani da wani. To saboda haka nan yanzu rayuwar ta canza dukkan canzawa. An daɗa wayo, an gaji wayon gargajiya aka zo aka ninka. Saboda haka nan dole ne kai ma ka tsaya ka yi du'a'i, ka yi du'a'i, ka fita ga kama Allah ga waige-waige. Mu bar wannan magana. Nahiyan ko na kawo nan ko? Ban ma fara ba. Ikon Allah. Ba fara ba ko? Sharhul kalimati wai ibn eh? O an yi sharhul kalimati? Mata ni ma ba karanta ba. To yanzu a taka burki wa su da maganar ta ya duk da tambayoyin na da amfani. Domin halin da muke ciki kenan, wanda ya ɗauke su karatu za su zama karatu a gare shi. Domin masifar da muke cikin ta kenan yanzu gaba da baya.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ma'abota imani, la tubtilu sadaqatikum bil manni, kada ku ɓata sadakokinku da gori, wal adha, da nau'in cutarwa, kusan tana da alaƙa da ayar baya. Ku kasance kallazi yunfiqu malahu ri'a'an nas, kamar mai ciyar da dukiyarsa dan yaban mutane. Za ka ga musulmi kullum zai gina masallaci, zai gina makaranta, zai gina wa mutane inda ake kaza, zai yi bohol mutane su sha ruwa, zai yi kaza. Sai ka ga arna shi kuwa yana neman suna ne ya mulki. Kaga bai kamata musulmi ya ɗauki halayen anne ba. Sai ku duba, muna da wani anne a Najeriya nan, a ta arewa ma, duk inda aka neme shi aka ce matasa ne kaza kaza kaza, za ka je bai gaza miliyan kaza. Tun kuɗi na wahala, miliyan kaza ya bayar, miliyan kaza ya bayar. Amma wancan da yana duba, yana ɗan bayarwa a masallaci, yana bayarwa a gina makaranta, yakan je a ɓoye ya samu ya saya wa ƴan nan fuloti, ya saya wa ƴan can fuloti, da wuya ka je shi a wurin da aka yi irin taron nan na arewa ya ce ya ba ku miliyan kaza. Neman suna ne. Kuma sai ka yi tsayin ka gano. Na baka tunani ka yi tunani. Duk inda aka neme shi zaka ji in ya dawo ya take yan arewan gaba ɗaya miliyan kaza. Haka zai ba da. Tun miliyan ma sunanta miliyan. Yanzu ta zama wani abu. Ta zama wani lissafin ko milimita. Saboda haka nan dan kucil take yanzu. Amma duk inda aka yi zaka kawai ya cire kuɗi kaza. Wane kaza ya ja gan shi ba komai za a yi maka hanya. Neman suna kawai ke. Shi dai mulki ya dawo hannun shi, sannan kuma ya kafa cocinsa ko ya yaɗa cocinansa. Ri'a annas. Wala yu'minu billahi, bai imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira. Fa mathaluhu, kwatankwacin sa, ka mathli safwani. Shi mai ciyar da dukiya inda ba amfani, mai ba maroƙa kuɗi, mai buki daga Najeriya har da ƙasan waje za a zo bikin. In zai yi buke ba a ƙirga motar da ta halatta, sai dai a ƙirga jirgin sama kaza ne suka zo. Da jirgin sama ake ƙirga bakinsa. To kaga wannan kuɗi jirgin saman nan da suka zo da abincin da aka yi da mene da aka yi duk ya tafi haba an mansura. Kwatankwacinsa kaman safano falale ne, in yi Hausa Malam Bakar Gumi, kan face irin makekiyar faɗin nan. Ga ta nan iya ganinka babu ƙasa akai, aka ɗebo ƙasa aka sa. Safwa, me ba gane ba. Safa dutse mara ciyawa mai ƙarfin nan, ka duba irin duwatsun da ake fasawa a kan gimin nan. To sai dai su ba su da yawa, ‘yan guda guda ne kawai, ɗan tsube ne ake fasawa. Amma ka je wani dutsen ai ya kallon ka gashi nan babu ciyawa kai babu shi a kai, dutse ne kwance. Shikenan sai aka zuba ƙasa a kai. Alaihi turab, shi dutse. Wannan dutse ana ce masa da Hausa kan fa, wasu kan ce fa, wasu kan ce a kanta kan far. Malam Allah ya saka masa kan ce falalin dutse. Duk da ya so ya kama da haka. Alaihi turab fa asabahu wabilun. Ma keken ruwa sai ya samu wannan yashin da aka zuba a kai. Fatarakahu salda, ya bashi tsan daure, an wanke wannan abin nan din. Haka mai bawa maroƙa kuɗi gobe kiyama in yi je yana tsamman yabon da ake masa a duniya, labari da ake yi a gida, kafofin watsar labari, ya aurar da yarsa sai da ya tara mutane kaza, ko ya yi wa ɗansa aure sai da wuta, zai je lahira ya tashi kansa zero. Wallahi wala komai ba ya da shi. Mu ma muna yi dangin mu a dinga yanka shanu, a dinga yanka shanu, amma ku tara kuɗin ku yi wa ƴaƴanku makaranta, ku ɗauko malami ba za ku iya ba. Amma aka tashi an ce ana wani buke, to sai an sa yanka sa kaza, an yanka rago kaza, an yanka menene kaza, saboda kawai an masa haihuwa. Wannan ba murna ba ne ba, neman suna ne.
Ga abin da ya kamata ku yi wanda zai muku amfani a duniya da lahira, a su tafi akan buki. Kun kwammace in aka matsa muku a gari ku tashi a wurin ku nemi wani daji. To daji ya kusa karewa. Kusan duk inda ka taɓa daji nan da mai shi ya kace wuya ce ta hana shi zuwa wurin. Kai yanzu wanda je kama gonan mu ya kama banza. Daga ran da komai daidai a yi dole ka tashi. Ko ka yi gidan aure, ka je ka yi gidan, ka yi ta kiwon ka yanzu. Muna nan zuwa kan kayan mu. Duk wanda ya kama ya kama banza. To haka dajin sai yake. Mu ba abin da muka ɗiba. Tunda yan hektocin nawa ne? Akwai wanda za ka same shi da hekta 100, hekta 1000. Nashi na shi kaɗai. To kaga mu ba mu da komai, yi sake ce mana yanci rani. In an matsa mana nan wurin mu koma can. In an takura mana nan mu koma can. To wanda mu ma ya kamata mu ci gaba da sayin wa'annan hektoci. Muna saya ba kawunan mu muke saya ba, muna saya wa 'ya'yanmu ne. So kuma 'ya'yan Allah shirye su. Ta bakin maganan wancan ka ga 'ya'yan su kuma babu ruwansu, su abin da suke so ina naira take, ina dala take. So kuɗin suke nema. In ka sai musu ƙasa ka saya musu banza, ba su da buƙata. Fatarakahu salda. Kaga kenan aka waye gari ya je ya kashe kuɗin, ya yi sunan, an wasa shi, an yi menene, ya je wannan abin da bai da ladan komai sai dai ma zunubi. Ya same shi idan aka tashi wanke shi haka ma makon ruwa zai zo ya wanke shi, ba komai ne ba. Wa qadimna ila ma amilu waja'alnahu haba'an mansura. La yaqdiruna ala shay'in, ba su da ikon samun komai mimma kasabu daga abin da suka tara. Wallahu la yahdi al-qaumal kafirin. Allah bai shiryatar da kafirai saboda kafircin su, tawayen su yana Allah shirye su. Sharhul kalimat ibtalu sadaqati. Ko nan kaga ba kalma ce ba, sunan aka bata cewar la tubtilu sadaqatikum. Fa kaifa ibtalu sadaqa? Akwai naharu kafin mu je ciki. Qalat al ulama, Allah ya saka masu da alheri, inna sadaqata allati ya'lamu Allahu min sahibiha annahu yamannu. Sadakan nan da ma ya'lamu Allah, Allah ya riga ya sani daga mai ita annahu yamannu, zai goranta, aw yu'dhi biha, ko zai cutar da wannan sadakan din waɗanda ibawa, fa innaha la tuqbal. Ko da ya cire kuɗin an ba da wannan sadaka, Allah bai karbanta. Wa huwa kama qalu, kuma maganan nan haka take yadda malaman nan suka faɗi haka maganan take, ba ta da wurin gyara. لأن الله تعالى قال لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى. وإبطالها باتتا هو عدم قبولها، shine rashin karbanta. Duk abin da ba a karɓa ba kuma a yaro shi. Wa idza lam tuqbal, idan ba a amshi sadakan nan ba, fala yu'ti sahibuha thawaban alaiha, ba a bawa mai sadakan wani abu akan sadakarsa. Wa huwa ma'ana la tuqbal. To Allah ka tsare mu. Mutum ya ɗauki dukiyar ta sai ba ri'a an-nasi. Ibtalu sadaka nan alhirmanu, ibtalu sadaqati fassara rashin lada min thawabiha. Ai kaga shine can yi faɗi a ƙasa ko ainihin shine ya faɗi ce ainihin ma'anan ila lam tuqbal fala yu'ta sahibuha thawaban alaiha, wa huwa ma'ana la tuqbalu, shine alhirman, rashin ba da sakamako min thawabiha shine ibtal sadaqa. Sai kalmar almannu da wal adha a haɗe. Mannu, kalmar mannu ce yuqalu ta'amul ko ta'amul ala'i ahala min al-manni, ta'amul ala'i ahala min al-manni, wa huwa amarru min al-ala'i inda al-manni. Subhan, wannan irin sarƙe-sarƙen nan ne wa zai iya faɗi sau kaza. Ɗanɗanon ainihin bai ike da suna ni'ima, ɗanɗanon ni'ima ya fi daɗi ko daga ainihin shi manno, daga ainihin manno ya fi daɗi daga Ainihin ko a ce masa wannan na farko shine ɗaci, ɗaci ya fi mannu wani lokaci. Tunda abin da aka yi maka gori ai bai da daɗi. Wa huwa amarru min al'ala'i, ya fi daɗi daga ni'imomi indal manni in aka yi mutum gori. Nan kuma karanta gaba sai mu dawo wannan ɗin. Aka ce me? Dubi fassaran almannu. Al'ala'ul awwal ina yake? Taba'ul ala'i ga can a baya. Kaga ai ala'u ɗin biyu ne. Ta'amul ala'i ahla min al-manni wa huwa amarru min al-ala'i indal manni. Eh? Kaga guda biyu ne. Ala'u na farko abin da ake nufi da shi an-ni'amu. Kaga daɗin ni'ima kenan. Ko ahala min wasani ala'u ɗin kenan. Na biyu shajarun murrul waraqi. Ice ne mai ɗaci. Wannan kaga ta'amul ala'i ɗanɗanon ni'ima ya fi daɗi daga mannu, daga kyauta manna. Ai, zo ka ci abinci ya fi abincin daɗi. Asalin mannu kyauta shi kuma wannan, duk da ban fassara shi ba. Daɗin ni'ima ya fi daɗin cin ni'ima. Ko? A ce kana da kaza, kana da kaza, ba ga mutum yana iya mallaka abu ya kasa cin abinci. Har a waye gari ce yunwa ce ta kashe shi. To saboda haka nan daɗin ni'ima ya fi daɗin kyauta. Shine ice mako almannu na farko ko al'ala'ul awwal shi an ni'amu. Wasani shi ko sani ba mu yi shi ba tukuna. Ainihin shajarul murril waraqi. Sai ka dubi ina na biyu min al'ala'i indal manni, daga ɗaci a wurin kyauta. Kaga wannan ala'u na farko ni'ima, ala'u na biyu ice ne mai ɗaci. Duk kalman iri ɗaya take ba ta da bambanci. Wal mannul awwal fa gashi can mannul awwal kun gan shi ta'amul ala'i ahla min al manni. To shi mannu din na awwal din al awwalu shay'un yushbihu al asal. Abu ne mai kama da zuma, wannan wanda muke ce masa darba. Ngo wanda ake samun sa adawa da kaka. Shi na da daɗi kusan sama da zuma. To da haka ɗa'am shi ne ɗanɗanon abinci ya fi daɗin, ya fi darɓa daɗi, ya fi daɗi daga wancan mannu ɗin. Mannu shi ne na farko darɓa ne. Al'awwal to mannu sanifa ainihin mawannul awwal ko shay'un yushbihu al-asala. Wasani tadhkirul mun'ami alaihi saggara wanda aka yi ni'ima a kansa ne, mazanta kai wanda aka yi ni'ima a kansa bin ni'mati. Can wane ne na biyu? Man indal manni ko indal manni. Wannan ba wani abu, dukkan su a cikin su kyauta ne wanda aka yi wa kyauta. Don haka ibara sai ta tashi ta'amul ala'i ahala min al manni. Ɗanɗanon daɗin kyauta, daɗin ni'ima ya fi zuma daɗi. Wa huwa amarru, sannan kuma ya fi ɗaci min al'ala'i daga bishiyan nan shi mannu ɗin da ala'u ɗin ya fi ɗaci, ana amarru min al'ala'i ya fi ɗaci daga ice na indal manni. To wannan shine dai abin nan in kun gane magana ce ta larabci, mannu yake fassarawa kawai. Eh. A'a, mannu na aya ai aka fitar da shi a waje. Ka gane ko? Wannan shine zaka ɗauka ka fassara ayan a can. Mannu na cikin aya ne, ba an ce minal manni ba, ba kalma ta kan tsaya maka alƙur'ani ka tafi neman ta ba. Eh? To ita ce wannan ya fito da ita waje, ɗauko maka yadda Larabawa ke cewa. Ga gane? Ta ciki yake fassarawa, amma ya ɗauko ta yana ce ga yadda ake amfani da ita da larabci. Na. Eh, biyu ma da irin tun da kaga ana iya ɗaukan al'ala'u ainihin mannu ɗin, in mannu ne zallan mannu, fassararsa kusan guda ce na wannan na farko almannu na wannan karin magana to zuma ne. Wancan almannu na biyu matanta wannan daɗin ne, matanta shi ne wanda matanta a'a mazanta wanda aka yi wa nema ne, Almun'amu din. Ka gani ai wurin ta ne inda ta aiki daban-daban. In mannu ne zalla ka faɗi, mannu wancan na farko zuma ne. Mu ɗauke shi zuma kai mu huta da darba. Mannu wannan na biyu tasgiri ne na wanda aka waya. Min alman wanda aka bashi kyauta. Ai ya fito ko? Eh. Eh?
A nan namu
Shi ne ai matsantawa ko tunantawa. Kana nufin ko a ce tunanta mutum ni'ima? Tazkiru amma ai masa muzakkar shi ma ai kaga matsantawa ne. Matsanta ainihin nima in an ɗauke shi wancan mace, in kuma zai zama tunatawa duk zai iya ɗaukan kalma, tunda tazkiru zai iya ɗaukan tunatarwa, zai iya ɗaukan mazantawa. Fa zakkara al-kalima. Na'am.
Waccan ayar ta baya aka fassara mana wannan min al-kaba'ir dhunub, kaba'ir dhunub.
Eh. Minan manno
Ayar baya ba wannan alman.
manno na gane gorantawa ne ai. A can gorantawa ne. Ba maganan kyauta ne a nan aka yi maganan. Eh, in aka ɗauka kaga mannan na ɗaukan gorantawa, ina ɗaukan kuma ni'ima kyauta. Minanu ka za ka ji ana minanu ba kyauta ba. Akan ce Allah ya munnu ita kansa asalin mannu ma ai in an ce gorantawa ƙirga mutum alherin da aka yi masa. Ba shi ne mannu baya alheri ne. To ka ƙirga mutum alherin da kai maka ai kai zunubi. Kaga dai har yanzu mannu yana nan kyauta ce. Illa in ka yi wa mutum tamannuni shine ka ƙirga abin da kai masa. Na zo da kai daga ƙauye, na sama maka sana'a, yanzu kafi ne kuɗi ka daina gaida ni. Ba shi ne mannu ba, ai alheri kai masa. Nan kana tangaririya na ɗauko ka na kakace nake ciyar da kai, na nuna ma ga yadda za ka yi, ka gani aka yi kaza aka yi kaza, ko kuma baya nan ai giba. Nan fa ya zo yana neman masauki, ni na karɓi jakarsa na ajiye masa. Kaga alheri ne. Ni na nuna masa ga yadda zai, ni na nuna masa, amma kaga yanzu ya gaishe ni ya gagara. Haza mannu, amma ya ga kyauta aka yi.
Akan kallon. Ba wai ka yi mishi gori ba ne, shi ya zo ya ci maka zarafi ne sai ka tuna mishi.
A in mutum ya maka irin wannan, kada ka kenta ka ƙyale shi abin kakka bata aikin lokacin da kai masa dan Allah ne. Ba kai masa don zai gaishe ka ba. Ka sama masa makaranta ne don Allah ya baka lada. Shi kenan ran da zai ci ma mutunci a ofis ɗinka. Sai ka ƙyale shi. Kakka ce masa nan fa ni ne dalilin abin da ka samu, ƙyale shi kawai, kakka bata aikin ka. Sai ka bar shi da kana nan za ka ga yadda Allah zai masa, ko da bai masa komai ma ka roƙi Allah kada ma Allah ya masa wani abu, Allah ya yafe masa. In ya zo yi maka irin wannan karan tsaye nan ka zo ka ba shi ka sama masa aiki, aka ce bai iya kaza ba, ka ce ba komai, mutum nawa ne suke iyawa, zai iya a hankali. Wannan duka kakkara ma kakka tuna masa nan fa ga yadda aka yi ba, ga fa yadda aka yi fa, ga yadda aka yi. Ai ba nan shaiɗan na da lalatan ka ɓata aikin ka ba wahala. Wani lokaci sai ka ɓata ma tukuna sai ka tuno subhanallah.
Wannan gaba ta biyu wa huwa amara
Eh. Eh, shi ala'u.
an dora shi ne akan burin da
Eh, a wannan ai magana ce ta Larabawa haka. Kaga ba kan aikin gorantawan ake ba, manno ga aikin kalmar, ga aikin kalmar, ga aikin kalmar. Ko ba wannan na kasan ba.
mun yi abin da
Da aka ce menene wasani ma'anan ala'u ko?
huwa amaru min al-ala'i,
Wa huwa?
amaru min al-ala'i inda al-mani.
Eh, indal manni ba eh. Shi wa huwa amarru wanda ya fi ɗaci min al'ala'i. Kaga daga ice mai ɗaci. Indal manni. Idan an matsanta shi in ji Abbas ko aka ainihin aka mata aka ni ne na ce a matsanta shi. Mannu ɗin matsanta shi kawai aka yi. Amma wancan ala'u shi ce ya fi ɗaci a wurin da aka goranta ma. In har aka goranta ma duk abin da aka yi maka ya Ya fi ice ɗaci. To haka. To wannan dai larabci ne. Sai mu je gaba mu koma ciki ko. Almannu ya ce wal adha taqaddama ma'anahuma. Shi isa sai kawo wannan sarke-sarken a ƙasa. Ri'a'an nasi, ganin mutane, mura'atu lahum. Nunawa mutane, liyaksiba muhammadatahum, don ya samu yabansu. Ya yi wannan abu saboda yana fata ya samu yadda mutane za su yaba masa abun da yi. Aw yadfa mazammatahum, ko da ana zarginsa baya kaza baya kaza, yanzu bari zo yayi. Wannan shi ne ri'a annas. Safwani shi ma ya ba da naharu, ko me zai ce as-safwanu wahidatu wahida wahidatun safwanati wahiduhu ko safwanati haka wahiduhu safwana safwani safwana haka. Daga can na kun ya ce hajarun amlas, kamar da muka ce dutse ne mai shafaffe mai santsi. Wabilun shi kuma ga abin da ya ce a ƙasa, yuqalu wa ballatis sama'u taballu, ainihin taballu wal ardu mabalula, sama ta yi ruwa, sama tana ruwa. Kaga ai damshi ne, ruwa ke zubawa daga sama. Wal ardu mabalula, ƙasa jiƙaƙƙiya. Wa minhu qawluhu ta'ala fa akhadnahu akhadhan wabila, muka kama shi kamo mai yawa, kamo mai tsanani. Don ba ruwa ne ba, wannan azaba ce mai yawa, ai shadidan mai tsanani. Hudu mun koma ciki ko matarun shadidun shine wabilu. Soldan amlasu, babu sauran ƙuran nan da ta taru a kai ko rairayin da ya taru a kai. Laisa alaihi shay'un min at-turabi, haka sadaka mai gori. La yaqdiruna ay ya'jizuna anil intifa'i bi shay'in, za su kasa amfani da komai na sadakan da suka yi min sadaqatihimul batila. To wayannan dai su ne kalmomin da ke ciki. Ma'anar aya al-karima ba'da an raggaba ta'ala fi sadaqati wa nabbaha ila ma yubtilu ajruha wa huwa al-mann wal adha. Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kwaɗaitar wajen yin sadakoki, ya ja hankalin ai sadaka can ayan yunfiquna amwalahum ko la ba yunfiqu masalul ladina yunfiquna fi sabilillahi kamasali habba ambatat kaza kaza ɗin nan hakan kai a ninka mutum miliyan. To ba sadakar ba, mutum ya yi hattara daga ɓatawa. Shine nan ya ja hankalin mutane ainihin wajen yin sadaka, bayan an ja hankalin mutane su yi sadaka, musamman sadakan fi sabilillahi, wa nabbaha ila ma yubtilu ajra, kuma ya faɗakar da abubuwan da ke ɓata ladanta. Wa huwa al-mannu wal adha. Mannu ya sha fasara, adha ta sha fasara. Nada ibadahu almu'minina, nan ya kira bayansa masu imani, faqala ya ayyuhallazina amanu, maza da mata kenan, na nesa da na kusa. Nahiyan an ifsadi sadaqatihim, yana mai hanawa faɗakar da su daga ɓata sadakokinsu, wa ibtali thawabiha, da ɓata ladan. Faqala la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Sun fassaru mushabbihan hala ibtali sadaqati, yana kawo misalin yadda ake sadaka ke ɓaci, kwatankwacin ɓacin sadaka kamar ruwa ya samu rere akan dutse ya wanke dutse. Hala ibtali sadaqati bi hali sadaqati mura'i, da halin sadaka mai yi domin a gani. Alladhi la yu'minu billahi wal yawmil akhir, bai imani da Allah ba, bai imani da ƙarshe ba. Ainihin fi butulaniha faqala Kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas, kamar mai ciyar da dukiyarsa domin ganin mutane. Akwai abin nan ko duk da bai da tsawo sosai. Ai innal kafira kada yu'til mala, kafiri ke ba da dukiya, walakin liyarahu nas fayamdahuhu, su yabe shi, wa yashkuruhu. Wa hadha amalu ahli al-jahiliyyah al-madiya. Kaga al'umma musulmi ba su haka. In kai aikinka inda yadda za a yi ka ɓoye shi daga mutane ka yi. In ya riga ya bayyana, wannan wani abu ne daga Allah, ba yadda za ka yi. Wal hadira anin da yanzu ma suna nan yan jahiliya masu abu sai an tallata. In an yi an gama, sannan yan jaridu su biyo su ce za su hira da kai. Ya kai Allah ya halicce ka mai kyauta haka? Ka dinga magana, ka dinga magana. Sannan kuma in za ka ce a'a bai kamata ba, sai a ce maka ana son ai koyi da kai, ka faɗi yadda za a yi koyi da kai. Muna son mu kai ka ce maganan banza, ku rasa wanda za ku koyi da shi sai ni. Ku yi koyi da annabi. Sai na abin koyi, ni ba abin koyi. Nawa akwai kurakurai a ciki. Kwaɓe-kwaɓe ne, kwashe-kwashe ne a ciki. Koyi da annabi. Koyi da sahabban manzon Allah. Amma ba ka koyi da na ƙasashe. Kuma tabbas in ka karanta rayuwarsa za ka gano lalle wa'annan mutane kan ka dubi hayatu sahaba na duk sahabin da ka karanta rayuwarsa, sai ka tashi in dai kana da imani, in dai kana auna kanka, sai kanka wani munafuki munafuki, soko soko, munafuki munafuki, haka za ka ɗauki kanka. Ko sahabiya kaga abin da ta aikata, dole za ka zace kai, mu dai an sha da mu. Yanzu dai Allah mun tuba, muna roƙonka ka taimake mu goma. Wal hadira aidan, sai ɗayan nan aka ce yunfiqu malahu ri'a annas wala yu'minu billahi wal yawmil akhir. Akwai shi ma na harunsa, ai infaqan ka infaqil ladhi yunfiqu malahu, kaman ciyarwan mai ciyar da dukiyansa ri'a annasi talaban limahmadatihim aw khawfan min mazammatihim. Wa daraba masalan, sai kawo kwatankwacin ciyarwan mai yin riya. Libutulani sadaqati man yattabi'u sadaqatuhu mannan, bacin sadaka mai bin sadakarsa da gori, au azan au yura'i biha nas, abubuwa sun zama uku. Ko ya nuna mutane aikinsa, au huwa kafiru la yu'minu billahi wala bil yawmil akhir. Faqala famathaluhu kamathali safwanin alaihi turab, kaman dutse ne akwai ƙasa a kai, ai hajarun amlas alaihi turab, akwai ƙasa a kai, akwai ƙura a kai, akwai yashi a kai. Shi na harunsa at-turabu ala safwani, ƙasa akan falale. Indama yarahu al-fallah, idan manomi ya ga an zuba ƙasa akan dutse, ya ga wurin nan yayi kyau, ya ajibuhu linu'umati turab, wurin zai bashi sha'awa saboda laushin ƙasar, daidai ai huda. Wa safa'iha fa yabdhuru fihi, ya dasa ko ya yafa, raja'a an yi hasuda, fatan yayi girbi. Walakin idza nazala alaihi al-matar shadid, idan wani mamakon ruwa ya biyo ta kai, sai ya tashi babu komai. Shi ne ainihin hajarun amlas alaihi turab fa asabaha wabilu, ma keken ruwa sai ya samu dutsen nan, fa tarakahu salda, ya bashi tsandauri bushe. Naharu a daban ai ko shadidu ko masahahu, sai ya goge shi kenan ko ƙasan. Wa zahaba bihi wa bil bazari, ya wuce hadda irin mahu, fa yusabu sahibahu bi khaybatil amali, can ƙarasawa mai shi sai ya samu taɓewan buri. Fa kadhalika al munfiqu ri'a an-nas. To shine dai can ɗin inda aka koma. Fa asabaha wabilu fa tarakahu saldan, ay nazala alaihi matarun shadidun fa azala turab, ya wanke ƙasar da anhu, fa tarakahu amlas, Ariyan ya zama dutsen ne zalla waje, laisa alaihi shay. To ai haka nan sadakan mai gori da sadakan mai cutarwa da sadakan mai riya da sadakan kafiri. Fakazalika tadhhabu sadaqatu, sadakoki ke tafiya albatila, walam yabqa minha li sahibihi shay. Ba abun babu wani abu da ya rage wa mai ita, komai ya tafi a banza. Yantafi'u bihi yawm al-qiyamah. فقال تعالى لا يقدرون على شيء مما كسبوا. Ba su da ikon kan wani abu daga abin da suka aikata wanda za su samu na alheri. Ai mimma tasaddaqu bihi. Wallahu la yahdi al-qawmal kafirin. Haka yake ƙyale su. Naharu hadhihi al-jumla zayyala biha al-kalam. Ainihin Allah ya yi lullubin magana da wannan jumla, kamar an lulluɓe ta da tufafi. Da aka ce ai wannan ba duk kafiri, kan ga mai riya ma haka, mai gori ma haka, duk wanda yi wa Allah tawaye ya aikata abin da ba haka aka ce yi ba, to Allah baya san shi. Yadda bai san kafiri, kaga dan tawaye ne ai. Haka bai gori, ai kaga dan tawaye ne. Haka bai riya, kaga dan tawaye ne. To wannan ka ɗauka formula ce ga ta nan, duk ma wani mai taurin kai to Allah baya ƙaunarsa, bai tsaya kan wayannan ba kaɗai. Ainihin zayyala bihal kalam, aka ce ya yaɓe magana ko ya lulluɓe magana, li tahmila tahzira, don ta ɗauki wani, ta ƙunshi wani gargaɗi shadidan lil mu'minina an yaslaku masalikal kafirina, kada su bi hanyar kafirai. Kafirai suke yin abu da kansu da ka, amma shi mumini na yin abunsa ne da hujja fi infaqihim wa amalihim, fa innaha batilatun khasiratu. Sai ina sai cike ila da aka ce aina wallahu la yahdi alqawmal kafirin, ila ma yus'iduhum, abun da zai ba su rabo, wa yukammiluhum, ya kammala su, li ajali kufranihim. Yau da sun yi imani, sannu sannu sai kaga Allah na gyara su, Allah na haɓaka su, Allah na ɗaukaka su bihi ta'ala.
Kamar cewa sadaka dole.
Da ta dalilin gori.
Tuba yake dawo da shi.
Eh to, mai tuba la Allah yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Eh, tunda at-ta'ibu min adh-dhanbi ji annabi kamar la dhanba lahu. Aya kwa tana ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan. Wannan yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Kaga ha a wurin hisabi idan aka saka mutum zunubansa, zunubi kaza an canza shi ya zama lada, zunubi kaza an canza shi bayan ka tuba ya zama lada. Ka san mutum da ɗaurin kai sai je daga ce Allah akwai wasu ma zunuban da na yi ban gansu ba. Maimakon kada mutum ya tono wa kansa wani abu, shi ce ya san Allah ba zai cuce shi. Allah ai akwai wasu zunuban sun fi wannan girma, su kuma ina ladansu? Tun da ya tuba yana neman kaza, to haka Allah kan yafe, sai dai ayyukan ka tuba matsalan an karɓa ko ba karɓa ba shine kawai. In ka tuno abin da zaka samu in ka tuba, Allah na murna da wanda ya tuba sama da murna wanda yadda kayansa ya tsinci kayansa. To in ka to matsalan an karɓa kenan, amma kai ka tuba amma baka san can me ake ciki. Sai kai ta tuba, ai ta ƙara aiki, ai ta ƙara aiki, in Allah da ba za a taɓe ba. To haka ainihin me yake da suna ainihin li'ajali kufranihim bihi ta'ala. To wannan aya hidayatul ayati alkarima, shiryatarwa ta wannan aya mai albarka. Farko dai hurmatul badni wal adha fi sadaqati wa fasadiha biha. In mutum bai riƙe komai bai riƙe wannan, to ya riƙe karatu. Haramcin dai gorantawa, duk yadda za a yi kayo mutum alheri, kakkai masa gori. Hisa ake so in kai alheri da zai mantu da ka rabota, hisa wanda ya tuna ma alherin da kai masa kake jin haushinsa.
Tunda yanzu ya dawo ma da aikinka cikin haɗari. Da ko ka tsira daga haɗarin don ka manta. Tunda in ka manta shi Allah bai manta ba. Dan adam ne in ka manta shi ma ya ƙyale ka. Amma Allah ko ka manta ba zai manta ba, sai a tuna maka. To wanda ya zo kai masa alheri ce Allah sarki wani na zo in gaishe ka, na gode, kai ne kai min dalili kaza, kai da ya ce dan Allah ka da gaske ne mutum baya so tsakaninsa da Allah baya so ka tuna masa wani abu. Kai dai in ka tuna yayi maka alheri, in kana iya wani abu yi masa du'a'i. Amma ka zo ka tuna masa ni ne ka ba kaza, ni ne kai wa hanya kaza, ni ne wanda na zo ma kaza kaza, ka tsaya tsayin daka aka min kaza, to ba na ba ka so. A bashi ba an yi shi ya wuce ba. Ta bakin tsakanin mu da je to yanzu in faɗa ya samu mu yi da kai. Kakkai zato za a tuno maka baya an manta. An yi amma da ka ai faɗa. Amma har ya tuno maka, har shaiɗan ya riƙe maka abun ɗin ya zo ya gaya ma wani abu ka tuno ka fara goranta masa kafin kaza ta ɓaci. Ba a san haka. Haramcin gorantawa, haramcin cutarwa a sadakoki da kuma ɓacin sadakar da aka goranta ainihin biha. Na biyu, butulanu sadaqatil manni wal mu'zi wal mura'i bihima. Ɓacin sadakan mai gorantawa da mai cutarwa da mai nunawa, mura'i mai riya da su. Na uku, hurmatul riya'i, haramcin riya tsoratta. Wahiya min shirki, tana daga cikin shirka li hadith iyyakum war riya, ina maku gargaɗin riya, ku kiyaye riya, fa innahu shirkul asghar. A'adana Allah wa kuma na ga haka za a haƙura ku ba zama dole ba. Na'am. Aza cutarwa ba shi ne aka ce itala ba, a haike masa nan na yi ma kaza, nan na yi ma kaza, shi ne cutarwa. Cutarwa ai kaga tana da yawa iri-iri. Na'am. Eh? Sharri giba.
Kamar tafsirin ibada, kamar tafsirin ibada, ma na shi.
Eh? Eh. Eh, giba ai ina ga ba ta shigo taskiri ba. Ka san giba ita ai ɓata mutum ne. Sai dai in ta mutum ne ibada. Kamar misalin wani yakan zo ya ce maka ko ya ce wa wani malami ya ce sun tashi daga 'yan karance-karancen nasu. Kai ka ga irin wannan. Wani ma ina iya faɗi a gaban ka, shi yana ga ana karatu baya zuwa kuma ba a yin kaza, sai ce waɗannan 'yan karance-karancen da kuke muna yara duk mun yi. Ga gane ko yana sai kare kansa daga wani wuri, ina ma iya faɗi a gaban ka, amma wannan bai sani ba. Amma ce ina malam za ka je, zan je wajen malam wannan, ai bai tashi daga wannan 'yan karance-karancen da yake ba. Ko ka je yanzu ba za ka gan shi ba, don bai tashi daga wannan 'yan karance-karance ba. Kaga dai wasu abubuwa ne ke ɓata wa kansa lokaci ba na kirki ba, in kullum ya tsaya ya hana wa kansa kaza, wannan kaga zai zama ɓata shi ne. Ba ma karatu, 'yan karance-karance ne. To haka ya fita. Nan.
Wani misali karatu ya fara mana bayani ko kamar da tajwidi.
Eh?
Mutum da bai da daidai numfashi wajen karatun jama'a.
Eh.
A ce misali kai aka wuce shi kuma numfashin shi zai kai yadda aka je aka wuce, ya zai yi?
Ai ce aka ce a bari ma ka a yi. Ka gane ko, amma banda masu koyarwa. Su masu koyarwa ka san dole ne. An aje ma yaro 30, yaushe za ka je ka bi dole wurin bi kana laƙanawa, kana laƙanawa, kana laƙanawa har wasu su ɗauka, daga nan kuma sai ka dinga bin guda guda haka da sauransu. Yau ka tsaya a ce ka biya wa wannan sau 10, ka biya wancan sau 10, ka biya wannan sau 10, yaushe za ka yi? Ya da bar maka yaro ɗaya, biyu, uku haka. Kai ko ɗaya, biyu, uku haka ka faɗi, ka faɗi ba yadda ake ce akwai wanda ya ɗauka bi uku kai masa ya ɗauka. Akwai wanda bi kaza ya ɗauka, akwai wanda bai. To yanzu saboda lalura wannan aka ce ya halatta. Ka gane ko? Amma mu ka kalli namu ba ma za mu iya kaiwa har ta inda za a yi a ce kwa ya biya.
Kasan ba za mu iya ba, an yawa. Sai dai a yi dan abin da aka faɗakar aka kama, walillahi alhamdu. Eh. Bari in gwada. Eh? Eh. Ban ji ba? Eh. Ai na ce eh, baka ji Hausan ba? Ai baka ji ba. Sai ka ce shi ma ba koyarwa ba ne ba, da ce ma eh ba koyarwa ne ba. Irin na ƙira'a. Ka gane ko? Koyar da ƙira'a yanzu ƙira'a ta wuce haka. Dole sai ka zauna da mutum ka ji, in kana koyar da mutum dole ya karanta ka ji, ka samu kai abun nan. To da asalin ta ai jiya sai da na muku tarihin haka, kai kana nan ko kuma ka fita, cewar da ba yawa. Ba huɗu ba ko biyar muke karatunmu. Mu karanta a karanta sannan kowa ya biya ko a yi kaza, amma yanzu kun yawa. Nan yanzu ba koyar da ƙira'a ne ba. Koyar da ƙira'a lalle wanda zai ƙira'a ya je ya zauna gaban malami musamman. Ƙira'an nan ba wasa ce ba. Abun yana da matuƙar muhimmanci. Ka gane ko? Da irin wannan rubutu sai dai dama an ka iya. Dama an ka iya an ƙara wa bannu dawaki. Amma in ba wanda ya riga ya iya ba, a wannan ba zai iya kamawa ba. Ka gane? Shi ne. To.
Cewa ta hasada ana yin ta ne ga mutumin da ya ga wanda ya fi mutum ɓangaren duniya ko lahira.
Eh.
Ga dalilin da ya sa ake mashi wannan.
Na'am.
Ita kuma giba, ita kuma menene mutum idan ya yi za a ce ga dalilin da ya sa ake mashi.
Ya yi kyau yadda ka yi tambaya wata ta ba da ma'ana. Kawai hasada ma bari in koma ma wancan taƙaice maka abu. Hasada ana yin ta ne don baƙin cikin ci gaban da mutum ya samu. Ita hasada kawai samun ka take kallo. Mai hasada yana son ci gaban da ka samu in ma ya watse ya dawo wurinsa, wa in ma ya watse ko wani ba zai amfani da shi ba. Shi mai hasada kenan. Ci gaban da ka samu shi yake baƙin ciki da shi, in ma ya watse ya dawo masa ko kuma ya watse gaba ɗaya duk a rasa ku zama daidai, shine hasada. Ita ko mai giba shi burinsa target ɗinsa ya ɓata ka. Shine mai giba. Shi shaksiyarka yake nema, rayuwarka yake nema, mutuncinka yake so ya ɓata. Shine giba. Aka ga sun bambanta. Wato wannan ya shafi shaksiyar ci gabanka, wannan kuma ya shafi mutuncin da kake da shi a wurin jama'a. Mutumin da ya zo ya samu mutanenka sai ya ce ba ɓarawo ne kai, me yake so? Hakika ko mutuncinka ya taɓa, ko da ku ɓarawon ne. Wanda ya zo ya same ka ya ce ba ka da hankali, ga abin da kake, ga abin da kake, kaga mutuncinka yake so ya zuba. Shi bai neman koma wurin ka, shi dai ka kaskanta kawai yake nema. Duniya ku yi gaba da ai ka yi gaba da kowa ya guje ka, shi da target ɗinsa. Kowa ya ƙi ka, ko a gidanku kaga an sako ana giba ka ana giba burin su a daina kula ka, ba su san shi ne ba yasa suke zuwa wurinsa. Kaga wannan matar kamar na iya maka. Sai kaga mutane suna faɗuwa a gaban wanda suna menene, wallahi ba su san shi ba ne ba. Ko kaga wannan me take so? A watse, a dinga zagin ka tukuna, a dinga ɓata ka. Haka mai hasada mai giba yake. In ka lura duk maganganun cin naman mutane ina a ɓata mutum ne kada a yadda da shi, kamar yadda mutane suke son shi, suka yadda da shi, suka gamsu da shi, sai a zauna ana ya za a yi, sai dai ba za su yi mace ce wannan da ka dubi mutumin banzan nan kaza, ka dubi fa kaza yake da, ka gan shi mutakabbiri, ka gan shi menene kaza, ka gan shi menene kaza. Shi dai mai cin naman ka, mai ɓata ka baka nan, mutuncin ka ya zube. Shine burinsa. Ai ta bayyana ku? Ya bayyana wannan mai hasada ga target ɗinsa. Ci gaban ka ya rushe, ko zai dawo masa haka yake so, in ma ba zai dawo masa ba ka dai faɗi. Shi kawai an biya shi. Shi ko wannan ko mutuncinka da kake da shi a wurin mutane Irin ka auren mutane shi yake so ya ɓaci. Yasa aka daidaita shi da kisan kai. Aka daidaita cin naman mutane, ɓata mutum baya nan da zina. Wanda ya ɓata wani baya wurin ɗin yana daidai da wanda ya kisan kai. Yana daidai da wanda ya zina. Sai dai wajen shabahi ɗin Allahu alam. Amma haka giba take, duk wanda ya ci naman wani a burinsa, mutuncinsa, mutane suna ganin wani na kirki, shi ko shirme ne. Ga matsayinsa, ga matsayinsa, ga halinsa, wannan shine halin giba. Hi isa duk wanda ya ci naman ka a duniya har maganan ta isa wurinka ba ka manta. Duk haƙurin duniya da za a baka hanya banza. Sai dai za ka iya danne zuciyarka ka yafe masa, ka yafe masa. Amma in Allah ya ga shi ba zai yafe ba, domin Allah ne ke da kai, to Allah ya iya ɗaukan mataki a kan shi. Amma kai kace je kana yafe ba, ba komai, mutunci na ya dace a ci mutunci. Kai ba ma sai ka wani bita da kulli ba, je ka abu. Allah ya gafarta maka, kaga sai Allah ga dama zai gafarta. In ya ga dama ce kai an cuce ka, ne zan ɗauki mataki, ni ke da kai abin da eh kaza yanzu dai ba ko ka yafe wannan wani aiki ne, ko gwamnati ai kakan ce ka yafe, gwamnati ce ina ita bata yafe ba. Kaga kisan gilla mu a musulunci ba a yafe shi. Ko da dangi sun taru sun ce ba komai, ɗan uwan shi ne, mu mun yafe, gwamnati za ce a'a kun yafe amma mu ba mu yafe ba. Wannan ɗan taluki dole sai an kashe shi. Ko a duniya akwai irin wannan, ka yafe, gwamnati ce ita bata yafe ba, sai ta ɗauki mataki, domin in aka ci gaba da yafe irin wannan abun zai yawa. Sau da kaza to wannan ma shi ma wanda ya ci naman ka sai dai ka bar shi, ka ce to je ka, kai da Allah ni dai na yafe, ya Allah ka gafarta wannan taluki abun da ya ka ce masa ka ƙyale shi. In Allah ya yafe masa to shi ya sani, kai dai kana da ladan yafewa. In kuma a'a Allah ce a'a wannan zai ɗauki mataki a kai, kayan shi ne, bawansa aka ci mutunci. Dan duk wanda ya ci naman ka ya ɓata ka, so yake rayuwarka ta da malmali. Shikenan, na'am, kai kana da
Kuma kan na ce game da riya a zamanin da muke ciki yanzu na ɗauke-ɗauken hotuna, kai aikin alkhairi ka yaɗa, wannan zai shiga ba.
riya. Eh, shi ne ma riya ce zalla. Yanzu misalin ka gina masallaci, ka ɗauki hotuna aka tara jama'a kai, suwaye za su sallah? Ba Allah kake so ya sani ba. E imanu fa sayarallahu amalakum. Ku yi aiki kawai, ku daina kirgawa. Masahabi manzon Allah ya ce har kirgawa ku daina kirgawa. Yace wallahi na tsaya muku Allah ba zai cuce ku ba. Zan wuce da ku gaban Allah, Allah ba zai cuce ku ba, na da dalilai. Ku daina kirgawa. Kakka ƙirga ka yi alheri kaza, kakka ƙirga ka karantar da ka dinga ƙirga ɗalibanka, ka koya musu kaza, ka koya musu kaza, ka koya musu kaza. Sai dai in wani abu ne, amma dai ka do wani ɗalibi na ne, hajiya wance ɗaliba ta ce, wane ne ma yana nan matsayinsa kaza, ni na koyar da shi, menene ma ni na koyar da shi, ka kiyayi wannan.
Wasu suna fakewa
A'a ba wasu ba, na an faɗi kai magana na fi son kai in ji daɗin baka amsa.
saboda su kwaɗaitar da
Shine aka rasa wanda zai kwaɗaitar sai kai. Annabi bai kwaɗaitar ba. Naka ba shi ridi ta ce ba. Daidai kurakuranka ya fi wannan yawa. Ya za a koyi da kai? Kaga daga nan ma girman kai ya zo. Yanzu kai har ka isa a koyi da kai. In an ce ma yanzu kai ka isa a koyi da kai, zaka ce ai akwai nau'in ma jara'a. Ka ce a zo a koyi da kai. Misalin muna ce a je a koyi da kai, ga su Abubakar Gumi, ga su wane ne, ga su wane ne, ga su Shehu Usman Dan Fodiyo, ga su wane ne, duk a basa za a koyi da kai. Sannan a'a ba ma ko ba gaba ki ɗaya yaushe kuka zo, ga sahabban nan ƙarni uku ne aka ce. Addinin musulunci nan ya gama ya kammala, daga nan baya yake yi. Saboda haka nan Isa mai tarbiyya yake cewa koyi koyi da waɗanda suka mutu, ko koyi koyi da na gaba, ko kada kai koyi da mai rai. Duk da wancan shi abin da ke magana sabai ke magana.
Duk wani abin da za a ƙaƙulo yanzu a ce an yi kaza an yi kaza ba kaya, an gama masu sadaka. Ran nan muna maganan ainihin sadakan Usmanu dan Affan a yaƙin me yake da suna Usra. Nawa ne ma aka yi kiyasi? Biliyan? Kai ya kai triliyon ba. Ana Abdurrahman bin Auf shi muka yi a nan. Shi ne mai biliyan 1, amma na Usman sun haura ka. Biliyan 6. To yanzu kai sai a bari a yi horwa ya kuwa da kai kayi masallaci furoti huɗu. A baro ina zuwa koyi da kai. Wannan magana banza ne, ita ke ce mata kalimatu haqqin yuradu bihal batil. Magana gaskiya ka faɗi amma kai makareci ne. Kawai neman suna kake. Kenan a fili. Ya aje a nuna me. Ba gani bayan Allah in su wani gina masallaci ya ce ku je ku fara sallah. Ka zo ka buɗe shi an buɗe tuntuni tun da daga masallacin aka buɗe. Ku je ku ci gaba da sallah. Wannan waɗanda suka zo buɗe duk ma ba su sallah ne wurin ba. Ka taro su ne ka dafa musu abinci don su yabe ka. To wannan shine ka gina masallaci, al'umma masu aiki da shi su ci gaba da aiki da shi. Koyi an gama, yanzu za ka iya cewa jama'a koyi koyi da ni, kun ganni nan na yi kaza na yi kaza na yi kaza, inda za a samu iri na guda kaza ai da kaza da kaza. An kana da dan uwa fisgo ka daga inda kake magana. Sai dai baka da dan uwa, baka da masoya, makiyanka ne ke kewaye da kai ko kuma jahilai ke kewaye da kai. Na ta faɗa muku wannan ne zo ya koyar ko ni na san koyarwarsa da aka taso ana yaban shi ana ce bawan Allah tun da ake baki Misra ɗin nan ba gani irin waɗannan ba, wannan mutum ba ruwan shi da kaza, kullum kaza ake, ashe yana haka da iko kai. Aka ba shi lasifika, to me za ka ce? Kama da zai ce kun cuce ni, Allah ya isa. A fasattum amali, kun ɓata min aiki na. Tun yanzu kun zo kun aje ni kuna ce ni kaza ne, ni kaza ne, ni kaza ne, ni kaza ne. Allah ya ƙara tsare Dr. Aliyu Mamman, yanzu ya wuce Dr. Prof ne. Sai wata Islamiyya ta ce za ta ba girmama shi, wannan abin da ake girma mutum bawan Allah ne mai kaza mai kaza, kaso yana da sauƙin kai, yana da kaza, yana da taimako, yana da kaza. Sai aka shirya za a yi wannan katakon a yabe shi. Sai ya gano kafin ya zo ya same ni. Irin kamar yanzu kun san bai magana da mutane amma fuf ya shiga ɗaki na. Yace malam yanzu kana raye yaran nan za su dinga yi mana haka. Muna tinƙaho da makarantar nan. A ce yanzu mu ne muka koma haka, malam yahudanci ne. Ɗan boko ne bi ma'anar kalima. Ya riƙe polytechnic, yanzu haka ina shugabanta Federal Polytechnic ne koyi min hakurin ba faɗa daidai ba. Ta mai da suna Daura. Shi ke riƙe da ita. Yace malam wani abin yahudanci ne. Ba idi ne na faɗi yahudanci ne ba baltar ce to me ka sani? Ya a wancan sun sani gaskiya. Yace wannan abu da ake yi na a kawo a cewa wannan shi ne shi da ya buɗe kaza, da shi aka fara kaza, shi ya assasa kaza, lokacin za a ɗauke makaranta kaza ya yi tsayin daka ba a ɗauke ba, shi ne kaza, ga shi nan bai cin abinci daga nan sai nan, yana tare da su wa'annan, yana tare da su wa'annan, yana tare da su wa'annan, yana fatsa ya riƙe hannunsa a gaban jama'a ana ta kallo ana Allahu akbar. In ka gama sai ce to in ya miƙe kafin ya magana ce ko da yake yara ne ba ku sani ba, kaza ma aini na yi shi, kaza ma kaga ka rage yana muku correction abun da kai, kaza ma nawa ne, kaza ma lokacin da aka kaza ni ne, gashi dai abubuwan da suna da yawa. Allah dai ya taimake ku, in Allah da za a ci gaba da taimakon ku. Yace wannan yahudanci ne. Ka yi musu magana. Na yi musu maganan ba su ji ba, har yanzu ba su daina wannan ƙaryar ba. Ni ma wani lokaci sai su sabo duk wata makarantar ban san hawa ban san sauka ba, zan ji an ce an bani takardar yabo. Yabo me? Sai inda yabon ku ban buƙata. Kuma ina gaya wa Allah duk wanda ya min haka ban yafe masa ba.
Da nema ɓata min aiki sai. Tunda in dai ka zo ka same ni ka ce to za mu yabe ka da kaza da kaza, ce a'a. Za ku yi ƙarya a kaina. Kunne in ji da halin da nake ciki. Ni na san kaina, ni na san kurakurai na, ni na san menene ɗina, ni na san abin da nake aikatawa. Ubangiji na kuma yafi ni sani. Ya haka dan a bar magana na a ƙyale ta. Ka je ka yi abin da ke gabanka. Ni ma ci gaba da abin da ke gaba. Ma haɗu a gaba, i'malu fa sayara Allahu amalakum. Ba wani magana za ka yi koyi da wani. Kai ka kai abin koyi. Za ka ji kunya ma a tsakanin sahabban nan da tabi'an nan da manyan malaman duniya ka fito ciki ka ce za a yi koyi da kai. Mutum bai san kansa ba. Shi yasa aka ce wanda isan kansa, wanda me isan kansa ya san Allah. Duk wanda ya san kansa na ƙasashe da shi, to zai san Allah da kamala. Alkamalu lillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.